Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. A previous class namu mun fara magana akan multiplication of whole numbers. So yau muna so mu ci gaba. Yau muna so mu yi multiplication of one digit number by one digit number. Kun ga ƙwaya ɗaya yana multiplying digit ƙwaya ɗaya. Shine wannan multiplication ɗin ƙwaya ɗaya. So bari mu fara da wannan na farkon. Aka ce 2 times 3. Yanzu idan aka ce ma 2 da multiplication is commutative, zaka iya juya shi duk ta yadda ka juya shi zai yi. Ko ka da wannan farko ka da wannan biyu, ko ka da wannan biyu ka da wannan farko, duk ɗaya ne. So yanzu bari mu ɗau wannan ɗin 2 times 3. Me ake nufi? Ana nufin biyu biyu har gida uku. Idan ka ce 3 times 2, ana nufin uku uku har gida biyu. So bari mu ɗauka mu yi da wannan biyu biyu yanzu gida uku, ɗaya biyu gida ɗaya ko ɗaya biyu ɗaya biyu. Kaga mun yi shi a gida uku. So idan ka haɗe shi zai baka nawa? Ɗaya biyu uku huɗu biyar shida. Nan gurin kuma uku uku gida biyu. So bari mu yi nan ɗaya biyu uku, kaga gida ɗaya, ɗaya biyu uku, kaga gida biyu. Shi ma idan ka haɗe shi nawa? Ɗaya biyu uku huɗu biyar shida. Kaga ya baka ansan ka daidai. So therefore ansan mu shine me? Shida kenan. Tunda idan ka ce biyu biyu sau uku zai baka shida. Idan ka ce uku uku sau biyu, kaga shi ma zai baka shida. So wannan shine yadda ake multiplying numbers. Question na biyu aka ce 5 times 4. Kaga me ake nufi? Ɗaya yake da ka ce 4 times 5 shi ma. Yanzu nan gurin biyar biyar sau huɗu ko kuma huɗu huɗu sau biyar. Kaga nan ɗaya biyu uku huɗu biyar, ɗaya biyu uku huɗu biyar. Kaga biyar biyar sau biyu kenan. Ka sake sa ɗaya biyu uku huɗu biyar, ɗaya biyu uku huɗu biyar. Kaga mun yi biyar biyar har gida huɗu. Idan ka haɗe su nawa ne? Ɗaya biyu uku huɗu biyar ko shida bakwai takwas tara 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To haka nan shi ma idan ka yi hurhuɗu sau biyar, ɗaya biyu uku huɗu, ɗaya biyu uku huɗu, ɗaya biyu uku huɗu, ɗaya biyu uku huɗu, ɗaya biyu uku huɗu. Shi ma idan ka haɗe shi zai baka 20 ɗin nan. So wannan shine abin da ake nufi nan biyar sau huɗu shine mai 20, saboda za ka kakkasa biyar biyar ɗin har gida huɗu sai ka haɗe su ga baki ɗaya. So wannan shine yadda ake multiplication. Zan bar muku wannan na ukun ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. 9 times 9, za ka yi tara ne sau tara. So wannan shine. Sannan kadai ku manta ku yi following Facebook page namu da Instagram duka a ajin koyon lissafi. Sannan ku yi subscribing ɗinmu a YouTube channel namu duka a ajin koyon lissafi da TikTok. Sannan kadai ku manta ku yi sharing wannan posting. Mun gode.